وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Dukan godiya ta tabbata ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, mahalicci halitta, mai sarrafa al'amura yadda yake so, wanda ya kaddari haduwar mu a cikin wannan darasi mai albarka a yau a Lahadi, 2 ga watan 2 Safar, shekara na 1447 jira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 27 ga watan 7 miladiya 2025. A wannan darasi waton mai da raddi ne zuwa ga wani malami da ake kira Malam Musa Salihu Al-Burhan, wanda yake ƙungiyar Izala ta Jos, saboda na saurari maganganu da ya na ƙarya guda uku. Rakar makalla, a ji tsoron Allah, a san akwai ƙiyama, akwai hisabi. Shi addini na Musulunci na Allah ne, sunna ta Annabi sallallahu ta Allah ce. Kada a kare wani shehi ko wani malami akan son zuciya. Ƙararrayin da ya guda uku su ne kamar haka, inda ya ce ya ambaci malaminmu a Sheikh Abdulmumin Abubakar da cewa Grand Kadi tun Gongola da Taraba, tun Gongola. Wannan ƙarya ce. Ƙarya na biyu, ya ce ya ce masa shi Isa Sheikh Taliyawa Usman Taliyawa, Sheikh Isa Usman Taliyawa a Izala. Wannan ƙarya ce. Na uku, ya siffanta shugaba da cewa wani yaro ya zo sanda Ibrahim Bawa ya taso daga bayan ya taho daga Ibbi, ya zo Jalingo, ya samu malaminmu a Sheikh Abubakar Sahibul Kuwa, Allah ji kansa da rama, cewa lokacin gaba yana yaro yana kuka, yana son ya bi ainihin Malam Ibrahim Bawa, shi Malam Abubakar ya ce ya ɗauke shi. Wannan ƙarya ce, ga dalilai kamar haka. Saboda haka har yake rantsuwa. To wannan rantsuwa, yanda na fahimce ta, kamar rantsuwan nan ne da Imrul Qais yake cewa: "Halaftu laha billahi hilfata fajirin lanamu fama in min hadisi wala sali." Shine rantsuwa ne na irin na fajirci, rantsuwa ne na ƙarya. A sanda ake Gongola aka yanka Taraba, wanda yake Grand Kadi shine Grand Kadi Dodo, kowa ya sani anan, shine ya zo Taraba Jalingo a matsayin Grand Kadi. Yana da kadis kama haka: akwai Kadi Yusuf, akwai Kadi Imam Hamman Joda. Tare suka dawo daga Yola a matsayin su suna ne kadinsa. A lokacin shi malaminmu a Sheikh Abdulmumin Abubakar yana Yola, yana ƙaramin alƙali a ƙaramin kotu. Bayan an dawo, malam ya dawo gari nan, yana nan a ƙaramin kotu, ga nan kotu nan a kasuwan Yalwa, yanzu haka na kallon su da idon zuci. Sannan bayan haka, bayan rasuwan Kadi Yusuf da shi kuma Kadi Hamman Joda ya yi ritaya, to a nan ne aka ɗauki sabbin kadi, aka ɗauki a marigayi Ahmad Bose, Allah ji kansa, wanda ya zamanto Grand Kadi bayan Dodo. Sannan aka ɗauki Kadi Ismaila daga Wukari, wanda shi ma ya zamanto Grand Kadi daga baya a nan Taraba. Sannan aka ɗauki shi a Sheikh Abdulmumini Abubakar. Wannan su ne. Sannan da Kadi Tanimu. Wayannan suka zauna a matsayin Grand Kadi. Bayan Ismaila ya yi Grand Kadi, Kadi Bose, Grand Kadi Bose ya yi, sannan ya rasu. Amma shi a Sheikh Abdulmumin Abubakar bai zamanto Grand Kadi ba. Saboda haka nan ka tafka babban ƙarya don ka daɗaɗawa shehin rai.
da makamantansu. To ku ji tsoron Allah. Bai yi ba, in mutum bai sani ba sai ya tambaya. Har Allah ya kaddara ya yi ritaya. Wannan abin da ya faru kenan. Sannan na biyu, a batun cewa shi shigar da Malam Usman Isa Taliyawa Izala, ƙarya ce. Kaman kusan shekaru 40 da suka wuce, Sheikh Usman Isa Taliyawa ya ziyarce mu a nan garin Jalingo. Ya zo kuma mun yi meeting da shi a nan masallaci na ƙofar gidan shugaban majalisar malamai na ƙasa, Dr. Ibrahim Jalo Muhammad na Ta'ala Jikan Kolo. Ya zo an yi meeting, la'asar ta kawo kai, shugaban wannan anguwa na Izala ana ce masa Alhaji Tukur Abare, yana nan raye, sai ya tashi ya ce a tsaye da meeting saboda lokacin sallah yayi. Malam Sheikh Usman Isa Taliyawa ya dubi agogo ya ce a'a, da saura, domin ko a Gombe kamar yanzu ba a tsaye da la'asar ba, kuma ya kamata Gombe a riga sallah kafin nan, domin muna gabar da ku. To saboda wannan zafin kan sai ya kawo mana kissa, ya ce irin wannan zafin kan shine kissar dalilin da ma ya sa har Allah ya sa ya fahimci da'awa kira na Izala. Ya ce wata rana suna tare da abokai, sai wani daga cikin abokansu sai ya izo, sai hannu da mutane, sai ƙin hannu da shi Malam Usman Isa Taliyawa, ya ƙi bashi hannu. Ya ce me yasa? Ya ce ba zai bashi hannu ba domin yana shirka. Ce ba zai bashi hannu ba. Ya ce to wannan ya ɗaga masa hankali, ya ce yana ganin wannan mutum bai san addini ba, shi ko malami ne, amma yanzu ya ce shi ba zai yi hannu da shi ba. To menene aibin ɗariƙa, menene Izala take kira a kai? Malam Usman Isa Taliyawa, Allah ƙara masa lafiya, haka ya mana wannan kissa, ya ce wannan dalilin da ya koma ya shiga bincike har Allah ya sa ya fahimci aibubuka da suke cikin ɗariƙa, ya fahimci da'awa da ake na sunna. Sannan ka ce wani shigar da shi Izala, kuma sanda suke ma ha Islam ba ma kafa Izala ba wannan lokaci. Saboda haka ka ji tsoron Allah, in za ku faɗi magana, ku faɗi maganar da take haƙiƙa. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wani magana da ɗan adam zai faɗa face tare da shi akwai mala'ika wanda yake rubuta wannan magana na shi, kuma za a tambaye shi ranar kiyama. Allah ya ce wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Lalle tare da ku akwai mala'iku masu daraja, masu rubuta abin da kuke faɗi, kuke aikatawa. Allah ya sake cewa am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladaihim yaktubuna. Duk abin da mutum ɗan adam ya faɗi, lalle tabbas za a rubuta masa, na sharri ko na alheri zai gani. Saboda haka da irinka da makamantanka, ku ji tsoron Allah wajen kare shehunanku, ba kare sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba kare Qur'ani da hadisi ba, a'a, kun koma kan ɗariƙa wajen kare manufofin malumanku. Duk mutumin da ya bar hanya, ai ya riga ya faɗi, ya riga ya faɗi. Kuma Allah subhanahu wataala yana cewa a Suratu Isra'i aya ta 36, ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah ya ce ya kai ɗan adam, kar ka tsaya akan abin da baka da ilmi akai, domin ka sani in ka faɗa cewa kaza, to wannan inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula, duk wannan ranar kiyama akwai tambaya kansu. Shi yasa a wannan ayas a Imamu Qatada yake cewa la taqul ra'aytu wa lam tara, kar ka ce na gani alhali baka gani ba. Hatta a mafarki ka zo ka yi ƙarya akan mafarki, baka ga abu ka ce ka gani, haramun ne a musulunci. Sannan walam tasma, kar ka ce sami'tu walam tasma, ka ce na ji alhali baka ji ba. Yanzu ka ce ka ji, an gaya ma, ga kuma ƙarya ce, baka ji ba.
Wa alimtu wa lam ta'lam, ka ce ka sani alhali baka sani ba. Fa inna Allaha sa'iluka, Allah zai tambaye ka an zalika kullihi, game da wannan gaba ɗaya Allah zai tambaye ka ranar kiyama. Ka ce ka ji baka ji ba, ka gani baka gani ba, Allah zai tambaye ka. Sannan kuma a na uku da ka ce Allah ji kan Sheikh Ibrahim Bawa Mai Shinkafa da rahama tare da shi Sheikh Abubakar Sahibul Kuwa, Allah ji kansu da rahama. Shi Malam Abubakar Sahibul Kuwa anguwar mu ɗaya. In ba dirin abubuwa ba, in na ɗaga murya ko mai murya ya kiran sallah, za a iya zai ji a ƙofar gidansa. Haka su ma suka zanci anguwar mu ɗaya, tare muka taso kuma tare muka yi gwagwarmayan nan na Izala. Saboda haka duk abin da za ka faɗa mun fi ka sani akan wannan. Wanda kake cewa yaro, shi shugaba Sahibul Kuwa bai girme shi ba, saboda haka ba yaro ba ne, bai girme shi ba. Ni nake faɗi, tare muka tashi, duk mun san juna, bai girme shi ba. Saboda haka ku ji tsoron Allah. In za ka faɗi, ka faɗi abin da yake haƙiƙa. Shine har kana rantsuwa, rantsuwa ta ƙarya, kuma rantsuwa haramun ne a musulunci, don neman a ce an ƙasƙanta wani, an ɗaukaka wani. Ɗaukaka na Allah ne, ƙasƙantarwa na Allah ne. Allah shi yake ɗaukaka wanda yake so. Kar mu manta da wannan. Allah ya ce walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minina walakinnal munafiqina la ya'lamuna. Suratul Munafiqun aya ta 8. Allah ya ce walillahi al-izzatu, izza ta Allah ce yake ba da ita ga wanda yake so. Wa lirasulihi, izza ta manzo ne, Allah yake ɗaukaka, ya ɗaukaka manzonsa akan kowa. Walil mu'minina, Allah yake ɗaukaka mu'minai. Amma walakinnal munafiqina la ya'lamuna, munafikai ba su san wannan ba. To ina fata kar ku zamanto daga cikin irin munafukan da ba su san wannan ba. Mulki Allah ke ba da shi. Za ka haifi ɗa ya zo ya mulki, kai baka yi mulkin ba kuma kana raye. Ya so nawa ga sarakunan gargajiya wanda sun gaji sarauta, ka ga wani yana raye amma sai a zo a ba wa ɗansa sarautar. Duk wannan ya faru. In zan ƙirga ma, zan ƙirga ma gari kaza da kaza da kaza, ya faru da sani. Sai wannan na Allah ne. Haka al'amarin dukiya, mutum zai tashi yana ta gwagwarmaya neman dukiya, ta fitan je kana, sai ya zo ya haifi ɗa bai samu dukiyar ba, ɗan ya zo ya zamanto attajiri mai dukiya, ya zo kuma ya riƙe shi, ya riƙe zuriya, ya taimaka al'umma. Wannan kan duka ba na Allah ba? To haka shi ma wannan da kake ƙarin cewa yaro wanda ya girme ka, Allah ya ɗaukaka shi. Ɗaukaka ce ta Allah. Duk mutum da ya sada ya yi wa Allah ne, ya yi wa Allah. Saboda haka Allah ne ya ɗaukaka shi, kuma shi ne ana so ba a so haka Allah ya yi. Shi ne shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'ati wa Iqamatis Sunnati a nan ƙasar Najeriya, kuma shugaban ƙungiyoyin haɗin kai na Ahlus Sunna na Afirka gaba ɗaya. Wannan yin Allah ne. Saboda haka ku yarda da ikon Allah, ku yarda da abin da Allah ya yi. Ba a bar hanyar ilimi ba, a'a, ba a bar hanyar karantarwa ba, a koma ana kare abin da ba shi ba. Ba daidai ba ne wannan. Wannan a taƙaice a nasiha ce, raddi tare da nasiha. Wa illa in muka ce za mu faɗaɗa, muna da abun faɗi mai yawa a tafiyar da kuke yi, muna da shi. Saboda haka a ji tsoron Allah, a bar kare shehinai, kuma a ce ana da'awar sunna, a kare Ƙur'ani da hadisi, a kare sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada mana gaskiya ya ba mu ikon binta da riko da ita da aiki da ita, ya gwada mana ƙarya ya ba mu ikon ƙinta da guje mata, ko da bakin wani tsoho ta fito, ko da bakin wani wanda ake ganin shi ta fito, in ƙarya ce Allah ya ba mu ikon ƙinta da ainihin guje mata, ya tabbatar da mu akan kitabu wa sunna, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shine addini, ba lafazin wata ƙungiya ba. A'a, shine addini, ba lafazin wata ƙungiya ba.